Ta ce Babangida ina gidan aiki, amma ga Sawagi nan zai kawo ma kuɗi ya karɓar mun saƙo. So da farko dai na mata haɗin ni'ima. Ta ce haɗi na ni'ima sosai mai kyau wanda in ta bungulo ruwa sai an rasa ainihin abin tare su. So wannan na mata da farko na bata bujen kishakaf, na bata sashi a loko, na bata tafkin mata. Wannan in ta fara bunguɗo ruwa ina ganin he ai wannan na mata haɗi na ni'ima na ƙarshe wanda ruwa daɗi testing da rikitar da namiji an zo ƙarshe. Sannan na ɗiban mata gumbar madara. Wato ina ganin farin da kika sha gumbar madarar nan sai maƙota sun zo an san Baban Garba. Saboda wannan gumbar madara, 'yar uwa, in kika bungulo su yanda kika san teku ya ɓalle, yanda kika san wawa ya buɗe famfo bai san dabarar rufewa ba. So wannan haɗin na ni'ima dai na miki ɗungurungum haɗin da za ki je ki samu babbar kyauta. So sai ta ce sannan Babangida ka mun haɗi na abun nan na nono. Babangida ina so su tashi su miƙe su tsaya cak. Na mata haɗi mai kyau wanda zai ƙara breast sosai, zai ƙara ƙirji. Wannan haɗi yana da kyau ƙwarai da gaske, zai taimaka mata. Sannan ta ce Babangida ka ban na tinna, tumbi ya mun yawa, ina so in koma 'yar saɓal 'yan madaidaiciya daidai soyayya yanda za mu je ainihin ɗibar daɗin ɗibar roman da gudagun tafkin soyayya. So na bata wannan na tumbi. Ta ce ƙawata ta ce ba za a bar ta a baya ba, don Allah ka yi mata haɗi da na tinna da na ɗuwawu. Eh, ita ta ce bayan ne kamar an ɗarma ma allo zani. So na mata wanda zai farfaɗo da shi da ikon Allah. Wannan na hips ne mai kyau na baya, yana da kyau sosai. Sannan ita ma ga na tinna ɗinta na tumbi. So wannan haɗi, 'yar uwa, Sawagi ɗaya nake jira ya zo ya kawo kuɗi ya karɓa. So Allah ya samu dace. Babangida S Naira, likitan mata mai gyara uwar gida da amarya da 'yan mata da zaura da shi kan shi mai gida, domin har na ƙara filis kwalmai maza akwai. Allah ya samu dace.